Sharuɗai na wajibcin zuwa aikin hajji. Akwai abubuwa da mutum ya kamata ya kiyaye su ko ya cika su, sannan aikin hajji ya hau kan shi. Na farko shine al-islam. Ba a zuwa aikin hajji sai musulmi. Arne wanda ba musulmi ba, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Abu na biyu shine hankali. Wanda bai da hankali, mahaukaci, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Na uku shine balaga. Yaro ƙarami aikin hajji ba wajibi ba ne a kan shi. Idan mutum ya tafi da yaronsa ƙarami suka yi aikin hajji, to shi ya sauke farali, amma yaron bai sauke ba. Idan yaron ya girma ya balaga, to nashi yana jiran shi. Wannan da ya yi nafila ne, na farilla yana zuwa a baya. Shi baligi idan ya aikin hajji na farko, to ya sauke farilla. Duk wanda zai yi a baya ya zama mai nafila. Shi kuma yaro in ya na farko ya sauke mai nafila, wanda zai a gaba shine farilla. Na huɗu shine alhurriya, wato yanci. Bawa wanda yake ƙarƙashin wani, to bai da iko na zuwa aikin hajji. Na biyar shine zamanta aikin hajji an yi shi a lokacinsa. Kamar yadda kuka san za a yi sallah ana sai da hulul lokaci, sai lokaci ya shiga. Aikin hajji ma sai lokaci ya shiga. Ba za ka tafi da Ramadana ka ce ka yi aikin hajji ba, a sai lokacin aikin hajji ya yi. Ba a tafiya aikin hajji sai lokacin aikin hajji. Daga watan Shawwal lokacin aikin hajji, watannin aikin hajji sun shiga. Watannin nan guda uku su suke hada aikin hajji: Shawwal, Zulqada, Zulhijja. A nan ne za a fara tafiya. Ya danganta ga irin abin hawa da ake da shi, ya danganta ga irin abin hawan da ake da shi da kuma nisan gurin da ake da shi. Idan a raƙuma ne ko a jiragen ruwa ko da motoci, kowa zai auna lokacin da zai kai ya isa Makka kafin lokacin da za a fara aikin hajji. Fara aikin hajji ana fara shi ne a ranar 8 ga watan Zulhijja. To kun ga ana so kowa ya kai kafin lokacin. Addinin Musulunci yana da hikima. Luba sai ware lokacin da ake fara zuwa. Su mutanen Makka masu gari, kaga idan sun ga mutum ya shigo garinsu daga Shawwal abin da ya zo a Zulhijja, ya ce aikin hajji ne, kaga identity na shi kenan, ya zo aikin hajji. Amma ka je Makka kafin Ramadan ka ce ka zo aikin hajji, suna da masu kamo ka, ka shiga musu ƙasa, za ka tsare musu wasu abubuwa. Addinin Musulunci komai yana da tsari, komai yana da lokacinsa, komai yana da tsari. Ba a ce a je a cunkushe gari su asalin masu garin ba su da walwala ba. Idan aikin haji, lokacin aikin haji ya zo, sai in kana Makka ko Madina ka san cewa lallai an cika gari, dole waɗansu harkoki na masu gari su dakata. Amma idan tunda sun san ga lokacin da za a shigo, ga san da za a fita, kaga suna da nutsuwa, suna da nutsuwa a cikin zuciyarsu. Duk yadda za ta takura maka, idan ka san cewa ga adadin lokacin, ai zai kai haƙuri. Yanzu gidanka ka yi baki, akwai biki a gidanka, baki suka dinka zuwa, kasancewa saboda bikin nan aka zo, za a yi ƙare sati ɗaya an yantsa an watse, ai za ka yi haƙuri ai.
Wasu su kwanta a falo, wasu su mutu taru a taura a ɗaki, a tattara ɗaki. An ce babu iyaka, babu rana, ya za ka ji? Akwai takura. Yasa musulunci yake da tsari, komi da lokacinsa, saboda 'yan baƙi, saboda masu gari su yi haƙuri da baƙi. Ku yi haƙuri, sun shigo ne cikin waɗannan watanni guda uku, za a yi a ƙare a tafi, a bar muku garinku, ku ci gaba da harkokinku. Sai masu zuwa umara kuma a ba su dama gwargwaron yadda gari zai ɗauka da gwargwaron yadda gwamnati za ta iya kula da su. Kun gani, ana ƙayyade adadin abin da za a je idan za a yi umara. A yanzu saboda yawan jama'a, aikin hajji ma ƙayyadewa ake yi, shi ma ƙayyadewa ake yi domin saboda a iya controlling ɗin mutane, a kuma iya ɗaukar nauyinsu. Allah ya saka ma masu kula da al'amuran alhazai da alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, da aka ce manista ta'a, wanda yake da iko, wanda ya samu dama. Menene samun dama? Malamai sun ce samun dama shine samun abubuwa guda uku. Na farko shine mutum ya zama yana da lafiya. Jama'a, aikin hajji ya ci sunansa aiki da kuke ana cewa aiki ne. Wanda ya je aikin hajji ya san ya je ya yi mai ya san ya je aiki. Amma wanda bai je ba yana jin labarin aikin hajji, zai ɗauka aiki ne na wasa. Aikin hajji aiki ne, saboda haka ana buƙatar mutum zama mai lafiya. In ba ka ba zai sha wahala sosai. Akwai masu ɗabi'ar cewa idan ba su da lafiya ko sun tsufa sosai, su je dai su mutu ko a turmutsutsu ne, sa tashi ranar lahira a sai da sun mutu a aikin haji. Akwai masu irin wannan tunanin da wannan ɗabi'ar, amma ba naka ba. Shari'a musulunci ta kawo tsari. Idan mutum bai da lafiya yana iya tura wani ya masa. Idan mutum yana da tsufa yana iya tura wani ya masa. Da amma sai ga mutanen yanzu suna cusa kansu, domin ganin suke duk wanda ya mutu a Makka to direct entry ne ko? Wanda ya mutu a lokacin aikin hajji direct entry ne. To saboda haka wannan yake kai ka ga mutane tsofaffi da sauransu. Hukumar Saudiya daga baya bayan nan tana lura da wannan wajen tsufan mutum kafin a ba shi dama ya tafi, da rashin lafiya ɗinsa da sauransu, duk da cewa suna ɗaga ƙafa a wajen ba sa tsanantawa. ‘Yan uwa masu girma, da aka ce na biyu shine almalul kafi, mutum ya zama yana da wadatan dukiya da zai ɗauki nauyin kanshi, ya biya kuɗin kujera, ya biya kuɗin guzuri, ya biya na masauki, duk sai ya biya wannan, an na zirga-zirga. Hukumar alhazai duk ta tattara wannan. Duk abin da Alhaji yake bukatan a yi masa a Makka wanda zai biya kuɗi, to sai mutum ya biya a lokacin da zai biya kuɗin kujera. Ka gane hikima aiko? Ba za ka biya kuɗin kujera ba ka da kuɗin masauki ba. Komai sai ka biya, a baka receipt na komai. Wannan na jirgi ne, ga kuɗin da ka biya. Wannan na masauki ne da za a kama muku, ga shi abin da za ku biya. Wannan na motoci ne da za su yi zirga-zirga da ku, ga shi nan kun biya. Wannan na hotel ne, ga shi nan kun biya. Duk sai an nuna a cikin takardan, don ba a so a tafi aikin haji ana roƙo, ana bara. Ana son kowa ɗauki nauyin kansa, kowa ɗauki nauyin kansa, sannan ya tafi yana da guzurinsa har ya gama ya dawo, zai cire kuɗi.